Allah.
Baby, baby.
Ya ne?
Normal ne baby, abinda nake so da ke yanzu, kin san idan kika shiga cikin gida ina kallon ki kika juya zaki shiga gidan nan, ina samun jin daɗi sosai.
Shi yasa nake bala'in son ka. Idan na sha maganin nan, na sha maganin nan, idan na shiga ruwan nan sai in ji wani sanyi ya hau min kai.
Aba baby na, ai ko gosulo zan zauna na shiga gosulo domin in kawo miki wannan magani.
Ah, shi yasa kake bala'in burge ni wallahi.
Normal ne.
Kai, amma dai na ji daɗi yau wallahi, na nishaɗantu.
Kin ga gayan ne ma yanzu yake kira na akan batun in je in karɓo ma, ai dole in je in karɓo miki magani.
Sai mun haɗe.
To shikenan, shiga ina baby baby.
sauri, ka san ina girmama magani.
Eh, dole in kawo miki magani.
Ah, sai ka dawo. Ina nan ina jira.
Baby baby, wow.
Bye bye.
Kai, to wannan rayuwa ko ba na fa mutum ya yi ba zai ci ubansa ba. Allah wallahi, ya ba ki rage abin da ba.
Kin gani dai harka ta tarbiyya na ɗora ki a kanta tun kina 'yar ƙaramarki har zuwa yanzu. Saboda haka ki kiyaye, ki ringa kula, ki bi abubuwan da ya zamanto cewa nake gaya miki. Kuma duk irin abin da ya zamanto cewa zai saɓa wa Ubangiji ko zai saɓa wa sunna Annabi, ki kiyaye shi, ki kiyaye shi. In kika yi haka zai zamanto cewa ki samu kyakkyawar rayuwa, ki kuma rabu da duniya lafiya. Kuma duk abin da ya zamanto na amana ne aka baki shi, ki riƙe shi amana tsakaninki da Allah. Kada ya zamanto cewa zuciyarki ta raya akan cewar ki ci wannan amana, kar ki yadda. Kuma duk wanda ya zamanto cewa za ki zauna da shi, ki zauna da shi bisa amana da gaskiya. In mijinki ne, ki yi masa tarbiyya kamar yadda na gina ki akan ta. Idan ya zamanto cewa ya saba miki, ki yi haƙuri, ki haƙura, kada ki ce za ki yi fushi da shi. Kin ji abin da na gaya miki ko? Yawwa, da fatan zai zamanto cewar kin gamsu da duk irin abubuwan da nake gaya miki. Kin gani dai akan tarbiyya na saki, kuma amfanin ilimi aiki da shi. Kada ya zamanto cewa ki ilimin ba za ki aiki da shi ba. Duk abin da ya zamanto cewa na hanya ce wacce fanɗararriya ce, kada ki yadda ki bi ta, ki bi hanya ta gari. Kin ji abin da na gaya miki ko? Allah ya miki albarka.
To, zan fita.
Ta a da lafiya.
Zan taho miki da shi.
Da abin da ya samu.
Da gaske? Shikenan, sai na dawo.
Ta Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mun kai. Kiyaye.
Ka gama?
Na gama.
To ni bari ka ji in gaya maka. Ka gani? Ni yanzu ba aure ba ne a gabana. Rayuwa ce kawai a gabana. Idan kai ma kana da sha'awar rayuwar, kaga sai ka zo kawai mu yi rayuwa. Saboda haka ni gaskiya babu aure a gabana yanzu, rayuwa ce kawai. Saboda haka ka bar ni kawai in shana. Aha.
Allah sarki Maryam. Baran faɗa miki, ni ba rayuwa ce a gabana ba, aure ne gabana. Kuma wallahi wannan ƙazamar rayuwa da kike, sai kin zo kin yi nadama. Akwai lokacin da auren ya miki nisa kina bin sa, lokacin ya riga miki fitin kau. Wallahi kuma dole dole sai kin zo kin yi nadama.
Ka gama wa'azin naka?
Na gama, saura na duniya, domin na san za ta miki.
Wannan abin da ya shafe ka ne, ba ta shafe ni ba.
Abin da ya shafe ki dai.
Kasuwa ta tashi, kasuwa za ta tashi. Yau kuma magariba billahi lazi a ƙofar gidan nan za ta yi.
To yanzu dai ka gani duk wani shirye-shiryen da ake yi an riga an gama shirye-shirye, tunda har ka aminta da ni, ni ma na aminta da kai. Kawai ka turo magabatanka a yi auren nan.
Eh, me kika ce?
Ba wani abu nake cewa ba, cewa na yi tunda dai ka aminta da ni na aminta da kai, ka turo magabatanka a yi auren nan. Ya na ji ka yi shiru?
To ba komai. Zan baki amsa, amma sai lokacin da na ƙara dawowa.
To ko me yasa haka?
Ba komai, kawai sai an jima. Na gode. Na yarinyar nan fa ta ɓaro min aiki. An ba komai, kawai zan faɗa mata gaskiyar lamari. To shikenan.
Ai tunda na ga mashin na ce to baka fita ba.
Wallahi ina cikin gida muna magana da mama ne.
Shine na ce to ina ta ƙoƙarin da in nemi yaro ma.
To lafiya ai da ka shiga daga ciki ai.
A haba, ai daman cewa ne dai bari na tsaya tunda za ka fito, sai mu tattauna.
Amma dai lafiya.
A lafiya ba lau ba, kamar dai yadda ka sani ina da matsala da matata, wannan matsalar tana nan har yanzu bata kau ba. Na rasa abin da ke min daɗi, kullum na rasa abin da ke damuna, kuma gashi Allah ya jarabce ni da santa.
Shawarar da nake son fara baka ta farko shine ka san su mata fitina ne. Kuma mata suna da rauni, kuma ba za ka taɓa haɗa hankalinka da nasu ba. Musamman ma sha'ani na rayuwa balle a zo ɓangaren zamantakewar aure. Za ga mace da shekaru amma sai ka ɗauki hankalinta ka auna ɗan namiji ɗan shekara 5 sai ga ya fi ta tunani mai tsayi. So abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri. Kuma kamar dai da na san kana da haƙuri akan zamantakewa ta rayuwa balle a ce wannan mata ce take ƙarƙashin ka.
Haka ne.
To abin da nake so, dan Allah abokina ka ci gaba da haƙuri kamar yadda kake yi da. Ka ji? Kamar yadda nake faɗa ma kuma ka san mata suna da rauni. Akwai rauni a gare su. Dole, dole sai ka yi haƙuri da su.
To wannan in Allah ya yarda zan yi amfani da abin da ka umarce ni, kuma zan ci gaba da haƙuri da ita. Da dai na san cewa Allah ya riga ya jarabce ni da santa, babu yanda zan yi illa na yi haƙurin. Na ga fita za ka yi, ina ganin ya kamata ka ɗan ko ajiye ni a nan.
Eh to ba zan je majalisa za mu ɗan shi.
To shikenan, ba damuwa.
To mashin ne ka san
Eh.
ya ɗan fara.
Ba damuwa.
To ba sai fa haƙuri.
Ba damuwa. Ba damuwa, na gode.
Haba Umar. Haba Umar. Ka duba ka gani yanzu ƙarfe nawa tsakani da Allah. Ƙarfe 12 ta wuce. Ka ji tsoron Allah Umar, ni fa matarka ce. Har ka sa zuciyata ta fara zargin wani wuri kake tsayawa.
Dama nan nake so ki zo. Bara ki ji in sanar miki. Akwai wacce na gani nake zuwa wajenta. Ki ji ma da kunnenki, akwai wacce na gani nake zuwa wajenta. Saboda haka ke in kika nemi ki shigan min hanci da ƙulle, zan saita miki hanya. Kina ji na ko? Daga yau kar ki ƙara min irin wannan maganar. Na gaya miki.
Alhaji Aminu, abin da ya kani wajenka shine saboda irin kula da kake da ni da irin taimaka min da kake yi tsakanina da ni da iyalina.
Na'am.
Kuma babban abu ma wanda kake taimakon da kake wa yaron wajena. Shi ne ce ya kamata in zo in samu in maka godiya akan abubuwan da kai mun. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata.
Amin.
Allah kuma ya raya zuri'a. Allah ya ji kan ko mahaifa. Allah sa a gama lafiya.
A to gaskiya ba ma wanne yasa na ce a nemo ka ba. Abin da yasa na ce a nemo ka akan batun shi ɗan wajenka ne.
Yace ko ba wani abu ne ba.
Lafiya amma ba lafiya ba. Domin na samu labarin cewar zai mai da matarsa.
Eh ƙwarai kuwa.
To ba adawa nake da ya mai da matarsa ba. Illa ina so a tabbatar da an yi gwajin jini, a tabbatar da shin lafiyar ta ƙalau, lafiya take? Idan an tabbatar fine sai su mai da aurensu.
Haka ne.
Duk da cewar ka san cewar ana surutu, ka san yarinyar nan ta yi mu'amala da wani namiji a waje, kuma kowa ya san wannan.
Na. Gaskiya ne.
Saboda duniyar nan ta lalace.
Gaskiya ne.
Yauwa, ni abin da nake so lalle lalle ka turo min shi.
Insha
Daga ₦1 zuwa 100,000 zan ba shi domin ya je a yi masu gwajin jini.
Alhaji Aminu, na fahimce ka. Wato kana buƙatar cewar za ka je da shi da ita ko kuma shi ɗin a gwada jinin nata, kuma sannan a tabbatar da cewar ba ta da ciki ko ba ta da cutar zamanin nan. Zan turo.
Babu komai.
Alhaji, na gode. A huta lafiya.
To shikenan, shikenan, sauka lafiya, sai na ji ka.
Zan koma. Mallah zan turo shi. Eh, insha Allah.
To ba komai. Yauwa.
Umar. Haba Umar. Dan Allah sabida Allah yanzu daga ina kuma kake? Eh? Haba Umar. Sai ka ce ba auren soyayya muka yi ba? Ka fa sani Umar, samarin da suke zuwa wurina suna da yawa. Amma na ce na ji na gani kai nake so. Yanzu Umar, za ka bula min ƙasa a ido ne? Ina magana da kai baka ce komai ba.
Kin gama?
Na gama.
Kin gama dai ko? Babu saura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga cikin lamarin nan nawa ya Allah.
Ina ta jiran ka. Tun ran nan ka zo ba ka zo ba sai yanzu. To amma tun da yanzu Allah ya kawo ka, ma yi magana. Dan Allah dan Annabi ka fito a yi auren nan.
Shi kin san ɗan adam ana haihuwarsa ne a bisa shi ba komai ba ne. Rayuwa ce take mai da shi wani abu. Magana gaskiya idan na ce zan fito yanzu don a yi magana ta aure a gidanku, to gaskiya ba ni da wannan ƙarfin. Ina mai sanar miki don Allah ki yi haƙuri. Sai wata rana.
Baby, har yanzu fa baka ƙaraso ba. Ka san ni in ban sha maganin nan ba fa babu nutsuwa. Wallahi nake gaya maka.
Maryam!
Na'am. Sannu da zuwa. Ka dawo? Ta mece ce?
Gaskiya Maryam na gaji da wannan rayuwar. Saboda haka wannan takardar sakin ki ce. Ki tattara ina ki ina ki, ki bar min gida na sake ki.
Inna lillahi wa inna Haba Aminu, ka fita cikin farin ciki kuma ka dawo ranka a ɓace. Duk wani abin da maka ka faɗa mana, ka san irin maganganun da aka yi a aurenka, na ce na ji na gani. Don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga, da Allah kar ki kashe min gwiwa da wannan kalaman naki. Ni idan na riga na gaji da mace, nakan sauya ta ne tamkar yadda nake sauya takalmi. Saboda haka da na zo na dinga wulaƙanta ki, gwara na sallama miki ki je gidan iyayenki. Saboda haka ki je, na sake ki. Kar in dawo in same ki a cikin gidana. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu, don Allah ka yi haƙuri. Don Allah in wani laifi na maka ka gaya min mana.
To baba, ka ji dai irin abubuwan da suka faru, kuma ta zo ta yi ladama, ta nuna cewa duk wannan abin da ta yi ta yi kuskure, kuma tana neman afuwa akan mu ci gaba da zamanmu na aure. To shine sai na ce mata duk wannan abu ne mai sauƙi, matsawar zan yafe mata ba wani abu ba ne ba, tunda Allah ma mune masa laifi kuma yana yafe mana. To so na tabbatar mata da cewa na yafe mata. Shine na ce ya kamata a ce na zo na shaida maka yadda muka yi da ita, tunda ka san duk abin da ya faru a baya.
Shi daman Ubangiji yana son musulmi mai yafiya. In an masa laifi, an zo an roƙe shi ya yafe. Mutumin naka Alhaji Aminu mutumina.
Maƙocinka?
Eh, ya ce yana neman ka, yana son ganin ka.
To shi kenan, ba damuwa.
Ka gaggauta ka je ka ji irin neman da yake maka.
To shi kenan, ba damuwa.
Yauwa, saboda ka ga wannan mutum ne mutumin arziki, kuma mutumin kirki ne.
Haka ne. Haka ne.
Kuma yana yin abubuwa na mutunci da kuma abubuwa na kyautatawa.
To in Allah ya yarda baba, yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan daga nan zan samu na je na same shi, sai na ji kuma me zan ji daga gare.
Ba komai.
To shi kenan.
Allah ya shirya. Allah ya shi albarka.